Ko da ma an ajiye nassi, yanzu babba ba za a girmama shi ba sai ya girmama kansa. Mu ne yaran Annabi, mu ne bayin gidansa, shine shugabanmu, shine sarkinmu, shine annabinmu, shine gatanmu. Kuma sai mu ja baya sai ya zo ya girmama kansa za mu girmama shi? Sarkin wane gari ne aka taba jin ya ce da kansa shine mai martaba? Ba mu ne muke ce da sarakunanmu mai martaba wane ba? Saboda haka yan uwan aka tsaya a nan, ka san girmama Annabi, idan dai maulidi akwai girmama shi, idan dai maulidi bayyanar da soyayyarsa ne, to duk wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, wajibinsa ne dole ya yi ko ya so.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da maganan da ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya wanda ake ce ma Alkarmawi, wanda wasu fatoyinsa sun karaɗe media da kuma abubuwa wanda kowa ya sani, wanda zai ga ya san ilimi kuma ya san me ake ce mai ilimi, ya san akwai sauka daga turba. Abin da ya sa na ɗauko wannan bidiyo, nake so in ɗan yi ishara zuwa ga 'yan uwa a kansa, duk da manyan malamai sun maganganu a kansa, kama daga babban malamin Dr. Sani Rijiyar Lemu da kuma Sheikh Lawal Abubakar Triumph da sauran malamai dai. Na ji sun maganganu a kansa game da Sheikh Malam Idris Abdulaziz Bauchi, sun yi maganganu kan wasu fatowi da yake wanda kusan zan iya cewa babu shi ma a tsarin ilimi, bare a ce a'a saɓani ne, kowa ka iya ɗaukan abin da yake so. A maganar da yake a nan wajen, abin da nake so jama'a su lura da shi na farko shine kalmar da ya faɗa cewa ko da ma an aje nassi, yanzu babba ba za a girmama shi ba. Abin da yake nufi shine ko da an aje nassi, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai cancanci girmamawa ba ko da babu nassi. Kenan dai taƙaice maganar sa yana nufin cewa ko da babu nassi, wajibi ne a girmama manzo Allah, wajibi ne a wato a so manzo Allah. Yanzu kaga wannan magana tana referring ce, tana koma zuwa gaba da Malam Ja'far yayi, wanda ake ta zagin sa ake sukan sa, wanda shine yau Alkarmawi ya zo yana tabbatar da maganar Malam Ja'far a kaikaice. Malam Ja'far rahmatullahi alaihi yayi jawabi lokacin yana raye game abin da ya shafi a son manzo Allah, inda yake cewa babu aya a cikin Qur'ani da ya nuna kai tsaye nasi karar da ya nuna cewa ka so manzo Allah. Amma dai duk mai hankali ya san dole a so manzo Allah, saboda ba baka bukatan sai ka so manzo Allah. A cikin ɗabi'unsa zai nuna maka sansa, a cikin kyawun halittarsa da kyawun da kwarjinansa duka zai nuna maka dole ka so shi, sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka Malam Ja'far ya wannan maganan saboda son rai da kuma son zuciya, aka samu wasu maƙiya azzalumai suka fito suka dinga wato ruruta maganar Malam Ja'far, suna burɗe wuyarta da ƙarfi da yaji, ba don kuma sai dan a zagi Malam Ja'far. Kuma ban san me zagin Malam Ja'far in an yi zai ƙara musu ba. Da farko dai, dan ka kushe Malam Ja'far ka rushe shi, ba baya nufin ka rushe sunna, domin akwai ire-irensa guda 1000 ko sama da haka, dubbannansa suna nan. To saboda haka maganan nan da yake cewa yanzu ko ba nasi babba ba za a girmama shi ba, shine nake ce muku Malam Ja'far ya tabbatar da wannan magana, yake cewa babu ayar da ta ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, sai dai ayar da take nuna bin manzo Allah, saboda yana nuna maka bin manzo Allah ita ce soyayyarsa. Idan muka ɗauki wannan aya da Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ya ce idan kun kasance kuna sa Allah, ku bi manzo Allah. Kaga biyayya ga manzon Allah ma ita ce soyayya Allah. To ita ma kanta biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine son sa.
Wani mai baiti yana cewa law kunta sadiqan fi hubbihi la atatahu inna lil muhibba liman yuhibbu muti'u. Da da gaske kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, biyayya zaka masa. Saboda haka batun magana kuma da yi na abin da ya shafi maulidi, wanda ita ce babban abin da suke ɗauka a matsayin ma'auni na girman manzo Allah ko son manzo Allah, ko ma'aunin gane wanda yake son manzo Allah, ko ma'aunin gane wanda baya son manzo Allah. Har yau a babi na ilimi babu wani hujja dalili ƙwaya ɗaya da yake tabbatar da cewa maulidi ita ce ma'aunin son manzo Allah da ma'aunin rashin son manzo Allah. Saboda ita ɗin su dai da za su ɗauke ta a matsayin su a wajen su kawai dai suna yin ta ne saboda su shana su ji daɗi, kaga da sauƙi. Amma mai da ita a matsayin ma'auni wanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai aje maulidi a matsayin ma'auni na son manzo Allah ba, amma dai ya aje biyayyansa da kuma ɗabbaka sunnoninsa a matsayin son manzo Allah, kamar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kamar da Sheikh Uthman bin Fodi ya kawo cikin littafin sa Ihya Sunnah Ikhmadul Biɗa, yake cewa Abubakar ya yake cewa babu wani abin da yake na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam face sai mun aikata shi mun bi shi. Yace ina tsoron in bar wani sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ban aikata ta ba, in ɓace daga hanyar gaskiya. To kaga a nan yana nuna maka cewa ba wai abu kukuwa ba ne a zo a dafa abinci, a zo a yi ta murna, ana shewa, ana jin daɗi, ana abubuwa kala-kala wanda sun fita daga da'irar shari'a, ko da ma ba dan wannan ake ba, shari'a ma bata yarda da ita ba, bare kuma a zo a yi shi dan manzon Allah. Abinda ma abubuwan da ake ta baɗala wanda ku kuke ɗaure musu gindi su riƙa yin shi, ko da ba dan manzon Allah yake ba, munin shi ya kai muni. Ko da a biki ne, a bikinka kawai jama'a, wannan ka auna shi, a bikinka kawai a zo a ɗauko irin wannan ganguna na cuci, a zo ana raye-raye, ana rawa, ana ji, ana shewa, wanda shi muke cewa birthday ko ƙauyawa da ake yi a bikinka kawai, duk wanda ya ga wannan ya san cewa ba abu ne mai kyau ba. Dukkan ku kun yarda cewa idan za a yi aure a zo ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, ana wasa, mata da maza ana rungume-rungume ko ana wani abubuwa makamantan wannan. Kun yarda da mu da ko mun yarda cewa musulunci ya hana wannan domin koyi ne da Yahudawa. To taya abin da a waje ba a danganta shi da manzo Allah ma haramun ne, bare kuma a zo a ɗauko shi haramcin ne kuma a zo a siffanta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a zo kuma a ce dan manzo ake Allah ake sabo fa ake, sai a ce kuma dan annabi ake. Kaman ce zagin ka nake amma na zage ka ne dan manzo Allah, a ina annabi ya halatta haka? Rawa nake amma na yi rawa dan manzo Allah, ko baka yi rawa dan manzo Allah ba, ko dan wani kai rawa, ko haka kai rawa haramun ne. Kaɗe kaɗe da waƙe waƙe wanda ba su dace ba, haka kai ko ba dan manzo Allah kai shi ba haramun ne, bare kuma a ce ka zo kai da sunan manzo Allah, kaga shi ya fi muni. Saboda haka yaushe wato wannan ma'aunin ya zama ma'auni. Sannan abu na ƙarshe gama, wato shine nake magana ma'auninsa daban. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce biyayya gare shi. Ku koya ma mabiyan ku yi ma manzo Allah biyayya, ku koya ma mabiyan ku karanta hadisan manzo Allah, koya ma mabiyan ku dabbaka sunnonin manzon Allah qaulan wa fi'lan. Shine yake tabbata kuna son Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wato ainihin tsarin a wato tsare-tsarensa. Sannan magana ta gaba na ƙarshe wanda nake so in shine fatoyin da shi wannan malamin yayi ta yi tun daga kan fatawa game da abin da ya shafi nafila a sallar juma'a, malamai sun yi musu naƙadi, da kuma abin da ya shafi sakin mata da ciki da sauransu. Duka a cikin abin da ke bani mamaki, har yau ba malamin ɗarika ɗaya da ya fito ya kuskurantar da shi. Ni tambayar da nake, wai shin su kuskure a tafiyarsu daidai ne? Mutum ya yi kuskure kuma ya ci gaba da zama akan kuskuren, shin a fito a gyara mishi kuskuren daidai ne? Ko ya fito ya janye, ko da ma za a mashi gyara, a fito a ƙi gyara mashi kuskuren daidai ne? Ko da kuma za a mashi gyaran ta ƙasa, shi ya fito ya janye fatawar da ya ɗora mutane a kai daidai ne? Ya ƙi fitowa ya janye daidai ne? Shine abin da nake tambaya. Ko duka malaman ɗariƙu da suka ga wannan fatawa da suka yi da ya yi wanda ya yaɗe media, duka wannan sun yarda da abin da ya faɗa a babin ilimi? Idan sun yarda da shi, a ina ne za mu iya ɗauko wannan fatoyin da ya yi su a matsayin hujja da yake karantar ma mutane a masallatayya? Shine abin da nake so in tabbaci, ne abin da yake ya tsaya min a rai tuntuni, wanda an riga an sani duk wa'innan abubuwan sun sa ma ka'idoji na ilimi. Saboda haka riko da sunna da kuma bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabbaka shi shine asalin san manzo Allah. Wallahi tallahi, kamar yadda na faɗa zan ƙara maimaita, wallahi salati ƙwaya ɗaya yafi duk maulidin da ake a duniya baki ɗaya, salatin manzo Allah ƙwaya ɗaya. Saboda wannan tana da asali da kuma nasi da tabbatar da cewa kai masoyin manzo Allah. Ibn Qayyim yana faɗa, ina ga cikin baitin sa yana cewa tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bidiyan La'allaka tuflihu wa ɗin bi kitabillahi wa sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu, har dai zuwa dai ƙarshe. Duka wannan yana daga cikin abubuwa da nake so jama'a mu kula da su. Wannan shine saƙon a gurguje, ba ɗauko lokaci zan ɗauka ba. Malam Ja'far yayi gaskiya, kuma Alkarmawi ya tabbatar da gaskiyar Malam Ja'far.